إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wa subhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Asabar da muka ɗauki azumi na 11, kuma ƙirgar watan shi ma 11 ta wannan shekara ta hijira ta manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi 1447, daidai yake da 28 ga watan biyu miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, muna ƙara ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi saboda falala da ya mana allati la tu'addu wa la tuhsa, wadda ba ta da iyaka. Allah ka ce in mun gode za ka ƙara mana. Wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah muna godiya kan ni'imominka, muna fata ƙarinka ya arhamar rahimin. Na'am, kamar kullum ga takardu na 'yan uwa na tambayoyi. Wannan kayi samare?
Yanzu nan aka karɓo ta.
To, na'am. To, takarda ta farko mai ita ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara imani, amin. To Allah ya ƙara mana imani. Ya ce ina son cikakken bayani akan matar da mijinta ya sake ta saki ɗaya, bayan wani lokaci ya ƙara sakinta ya zama sau biyu, da ƙarshe ya zama sau uku. Bai yi wani aure ba sai bayan wani lokaci ya yi kuɗi, sai ta dawo ta ce saki biyu aka yi mata, kuma mijin ya ce saki uku ne, amma wallahi malam tana nan ta dawo ba tare da ta yi wani aure ba. Mene ne hukuncin su? To su irin wannan abubuwan suna da sarƙa-sarƙa ƙwarar gaske. Ga alamu ƙila shi mai takardar nan sada fati ne, ƙila ba shi ba ne mijin ko ba ita ba ce matar, wani abu ne da ƙila da suka ji ko suka gani. To sai mu ɗauka ƙila akwai abin da suka tantance suka sani, sai mai abin kyakkyawan zato. Kowa dai ya san Allah, kuma kowa ya san azaba Allah da fitina irin ta zina in aka yi zama irin na zina mara kyau. Haka muna fata ba mai da ya saka kanshi wuta da kanshi, ba mai da ya sakaki ya zurma kanshi a cikin wahala da zai zamo kawai saboda wani abu na duniya ko son zuciya ɗan adam.
Ya zamo cikin 'yan wuta, domin zaman da ba aure cikin shi zaman zina ne. So muna ganin in Allah ya yarda, kamar abin sun gyara shi, kamar ƙila sun cimma wata mahaɗa wadda aka gyara abin. Kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi, ko Allah ya saka maki da alkhairi. Kuna son alkhairi ne kuke so ku ga an yi daidai. In akwai wani abu na damuwa wanda kuke gane masu gwargwadon abin da ku kuka sani, to a rubuta takarda doguwa ko text, a yi musu gyara a ciki cewa wannan abin naku haɓatacce ne, ga abin da muka ji, ko ni ga abin da na sani, in kana cikin abin ya sani na kaza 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 ya faru, yanzu wani santsi wani tuntuɓe ya ɗauke ku za ku sake yin zama ba wanda Allah ya halatta ba. Sai ka shigo da gyara, ka rubuta wasiƙa mai kyau da girmamawa da kalmomi masu kyau, ba cin fuska, ba abin nan cin diddige a ciki. Da mafi yawa kalma in ta yi kaushi ba ta amfani. Da Allah ya aika Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ɗan uwansa Harun, ya ce wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In kun je ku faɗa masa magana, magana mai daɗi. Abinda ake nufi da wannan, yana da wata alkunya, ku yi masa alkunya. Alkunya wadda ake ce masa, ana ce masa ranka ya daɗe, yan labai, mai girma, mai daraja, honorable, baban wance, mijin wance. Kada kawai dan kun saba da shi ka je kawai ka dira ka ce mai Amadu. To kaga duk ka ɓata shiri, saboda kawai ka san shi tun childhood abu, ka dankara sunan shi, hali kuma ya wuce wurin. Akalla shi Alhaji ne, shi honorable ne, shi duk wannan ka sa masa girmansa sai saurare ka. To wannan gyara abu ne mai kyau. Kuma kar ku manta, malamai suna ta magana kan sha'anin aure da fitinar da ke akwai ciki. Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ya yi wata magana, yana cewa idan dai aka yi aure tsakanin miji da mata, aka zauna har aka samu zuri'a, to za ka ga an fitinu. Wani lokaci sai ga kamar ba wata mata a duniya sai wannan matar a wajen mijin, sai ga kamar ba wani miji sai wannan, sai su ta kokkoma ma juna. To ya ce in an samu wata hanya ko wata shubha ko ya take yadda auren zai iya gyaruwa, a gyara shi, ya yi a bari a afka cikin ɓanna. Inda akwai wata magyara ga auren, inda akwai wata magyara, to sai a gyara auren, ya fi kyau da a bari su buke a cikin ɓanna. Don ƙarshe in ba a gyara ba, sai ka iske kuma an buge ana ta ɓanna a ciki. So ina ganin su kuma wanda abin ya shafa, ƙila in sun ji wannan maganan su nemi gyaran abin yana gyaruwa. In bai gyaruwa, su so Allah fiye da komai, su yi haƙuri da zaman hatta auri wani mijin, sannan a samu abin nan. To Allah ya samu dace. Takarda ta biyu, mai ita ya ce ko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da rufin asiri. To Allah ya ƙara mana lafiya da imani da rufin asiri dukkanmu. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Jiya muna sallar tarawihi, sai limaminmu ya mance ya yi raka'a uku, sannan ya yi sallama. Bayan ya yi sallama sai aka sanar da shi cewa raka'a uku ya yi. Sai ya ce to tunda haka ne sai mu ɗauka cewa yanzu mun yi wuturi kenan. Sai a tashi a ƙara raka'a biyu. Sai ya tashi ya ƙara raka'a biyu ya yi sallama, ya ce wannan kuma shine shafa'in namu. To malam, haka ya yi? To bai yi ba, bai yi ba. Abin da ya kamata, tun da an yi nafila raka'a uku nan, tun da nafila ce yana da zaɓi. Magana ɗaya ce ƙila aka yi ko biyu ko uku ko ta kai magana huɗu wajen gyaran sallar. A ce algafa ta malam, uku aka yi, uku aka yi, sai ce to shikenan, bari in tashi in ƙaro ɗaya, sai su zama huɗu, sai a yi ba'adi, sai a sallame, an gyara ta kenan. Domin gyaran sallah, in aka yi magana cikin sallah wajen gyara maliman, magana uku ce, wasu malamai suka ce huɗu ko.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar la'asar. An ce an lura sadda ya fito yana cikin damuwa ƙwarar gaske, kama akwai abin da ya bata masa rai ko akwai abin da ya tada masa hankali. Sai ya yi nafil, sai ya sallar la'asar raka'a huɗu, ai raka'a biyu. Ya sallame, sai ya tashi daga inda yake zaune, sai ya komo jikin wata filan masallaci sai ya zauna. Da ya zauna sai ya riƙa motsa hannuwan shi haka, yana lankwasa su suna ƙara. Shi yasa Hausa malamai suka ce in bayan an gama sallah ne lankwasa hannu haka ya ƙara sunna ne, tunda an rawaito annabi ya koma gefe yana lankwasa hannuwa haka. Abubakar yana nan, Umar na nan, Usman na nan, manyan sahabbai suna nan, amma annabi ya yi musu kwarjini ba su iya tuntuɓa shi ba. Sai wani mutum da ake ce mashi Zaledain sai ya matsa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, an mai da la'asar raka'a biyu ne ko kayi rafkanuwa? Ka ji magana ɗaya. An mai da la'asar raka'a biyu ko kayi rafkanuwa? Sai annabi ya ce ba a mai da la'asar raka'a biyu ba kuma ban yi rafkanuwa ba. Ka ji magana nawa? Magana biyu. Shikenan sai Zalaidaini ya ce ba makawa ya Rasulullahi, ɗayan biyu ta faru. Nawa kenan? Uku. Sai annabi ya juya ga mutane ya ce musu, a sadaka Zalaidaini, abinda Zalaidaini yake faɗa haka ne? Suka ce haka ne. Ga magana annabi ta huɗu, ga tasu ta biyar ko? To magana huɗu ce a ruwaya ta Imam Bukhari, shi ya rawaito hadisin. Amma akwai ruwaya ta waɗansu ruwat na hadisi suka ce magana biyar ce, da ita aka gyara sallar. Magana Zalaidaini sau biyu, magana annabi sallallahu alaihi wasallama sau biyu, magana mamu sau ɗaya. To in har aka yi magana wajen ƙoƙarin gyara sallah har ta kai sau biyar, sallah ta gyaru lafiya lau. In ka ta wuce sau biyar to shikenan sai a kansilin nata a sake wata. Duk sallar da bata gyaru ba har aka yi magana biyar, to shikenan kawai sai a bata ta. Amma ta gyaru a cikin magana huɗu ko biyar, shikenan ta inganta. To kenan wannan gyaran da aka yi mashi liman cikin sallah ne, cikin sallah aka yi masa gyara. Liman ka yi rafkanuwa, ya ce to shikenan ya fahimci haka, kawai sai tashi yi da cikawa, ba sai an rubuta sallar ba, ta yi haka. Amma wuturi ba an shafa'i bayan wuturi. Kamata a ce wuturi ya zo shine ƙarshe final, ba a yi wuturin ba sannan kuma a zo a yi shafa'in. Kawai sai dai a ci ko ɗaya a mai da shi shafa'i sannan sai a tashi a yi wuturin. Haka ya kamata. Eh to Allah ya karɓa. Allahumma amin. To mai wannan takarda ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayi addu'a ya ce Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da tawfiƙi, ya azurta mu da mutuwar shahada, amin ya rabbal alamin. Wannan babba addu'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya rayu bai roƙi Allah Maɗaukakin sarki shahada ba, to in ya mutu ya yi mutuwar jahiliya. Ka roƙi Allah ya azurta ka da shahada ko baka same ta ba, tun daga ƙuduri ga niyya har da addu'a, to ko ka mutu shahidi ya mutu, ko ka mutu sai Allah ya tashe ka darajar shahidai. Mutum ya zamo yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki shahada, mutuwar shahada daraja ce, daraja ce ƙwarai. To tambaye ce malam, idan soyayya tsakanin ma'aurata ta yi expiring ta ƙare, to ya zaman ya kamata ya kasance? Haka ya kamata. Ai ba mu muka fara ba, magabata su suka fara. Wanda wannan ta fara faruwa gare shi annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, akwai matarsa wadda ya fi kowa daɗewa da ita, na Sauda. Ko na Sauda bayan rasuwar na Khadija, ita ce ta zama matar da annabi ya zauna da ita a Makka har ya dawo Madina. Ita ta fi kowace mata cikin matansa bayan na Khadija daɗewa da shi. Amma an wayi gari an kwana an tashi, annabi na samun damuwa game da kwanan Nana Sauda. Ya zaunar da ita ya ce mata, Sauda, ke mutum ne kirki ce, kina da yawan sallah, kina da yawan azumi, kuma kina da nagarta, kin cancanci yabo a wajen Allah da manzon shi. Wannan wani abu ne daban. Amma kuma ta fannin aure, Sauda, son da nake yi maki a matsayin mata ya yi expiring.
Son ya ƙare, duk in kwananki ya zagayo ba na jin daɗi, cikin kunci, cikin damuwa nake zuwa ɗakinki. To amma dan in zauna ina wahala ke ko kina wahala ni, ina son mu rabu, ina so in sallame ki. Ta ce subhanallahi ya annabi Allah, ba na son rabuwa da kai, ni kam ina son in mutu ƙarƙashin ka a matsayina na mata annabi. Abun da ka lissafa na matsala, in ma akwai wani a ƙara fitowa da shi, maganan rabon kwana ne? Ya ce eh, shi ne. Ta ce to in ma ya haɗa da abinci da sutura, yan uwana masu hali ne. An san cewa ita ya ƙabila Banu Adi ce ko ba Ƙuraisha ce, ya ƙabila su Umar ɗan Haddabi, kuma gwaggon Umar ce ma, gwaggo ce ga Umar, sannan kuma yar uwa ce ga Abdurrahman ibn Auf. Ta ce yan uwana suna da hali, annabi, na ɗauke maka ciyarwa, za su ciyar da ni, na ɗauke maka sutura, za su yi man sutura, sannan kuma kwana na ba Aisha, in kwana na ya zagayo sai ka ɗauka sai ka haɗa mata, amma ina nan dai tare da kai. Haka suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to na yadda. Suka kuma zauna haka ba damuwa. Kuma in yana zagaya wajen iyalan shi, zai zagaya har ɗakinta, zai zagaya kuma zai saurari bayananta, zai sumbace shi, zai sumbace ta, matar shi ce, zai ɗebe mata kewa, matarsa ce, a matsayin sulhi da aka yi na tsakankaninsu. Mamadin mutum ya riƙe kawai ya ci gaba da cutar da matar, tana cutar da shi, a yi ta abin na ayi magana zahiri, ina samun damuwa ta ɓangare kaza, ina ji son ya ƙare, kamar ba son, kamar ba nishaɗin, kamar ba walwalar, ina so ki sauwaƙa mani mu rabu. In ta yarda shi kenan. Wa matti'uhunna alal musi qadruhu wal muqtiru qadruhu. Kowa sai yayi gwargwadon halinsa. In so samu ne akwai 'ya'ya, ka gina mata gida in kana da hali, ka haɗa ta da 'ya'yanta, ka ɗauki nauyin abincinta da sauransu, ka sauwaƙa mata. Don ka zauna kai ta gallaza mata, kullum tana cikin baƙin ciki, kullum tana cikin kuka, ko kai kana cikin baƙin cikin ko cikin damuwa. Abin na da sauƙi a musulunci, sai a sulhunta ma juna. Abin da ya kamata a yi kenan. Koko to ina ga jiya cikin magana ta ne maganan so na expiring ko jiya ne ko shekaran jiya, to haka dai an samu wannan, magabata su ma sun samu wannan issue. To wannan takarda mai ita ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shi ma dai addu'a irin wanda yan uwa suke ta yi, Allah ya saka alkhairi. Addu'a nan fa ina jin ta, Allah ya biya. To Allah ta'ala ya tara mu a cikin wannan addu'o'in. Ya ce malam, ɗazu da asuba ka yi magana kan sallah nafila da addu'o'i lokacin sahur, amma ni na kasance sai na gama sahur nake nafila. Don Allah malam, a mani ƙarin bayani akan sallah farkon sahur da bayan sahur, wacce tafi falala. Wato abin da na ce, ina yi mana matashi akan abu guda biyu. Na ce akwai abubuwa masu matuƙan muhimmanci muna sakaki da su. Wato lokacin da muka falka daga asuba za mu yi sahur, kada mu ɗauka aikin ibada kawai da muka tashi mu yi sahur ne kaɗai. Akwai ayyukan ibada da ya kamata a ce mun yi lokacin sahur. Har na karanta wannan aya, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Allah na son bayinsa masu yin istighfari lokacin ashar, wato lokacin da ya rage dan sauran awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, ƙasa ga awa ɗaya alfijiri ya fito. Allah na son istighfari a wannan lokaci, har ya yabi masu yin haka. Kuma na ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana man ta'azza min al-laili ko man ta'arra min al-laili, wanda duk ya falka da dare, me ya falkar da shi ko me ya falkar da shi, zai duba agogo ne, zai rufe gida ne, zai juya kwanciya ne, zai shiga ban ɗaki ya bauli ya fito, duk wani abu da ya tashi mutum. To in ya falka daga nan bisa shimfiɗar shi kamin ya sabka, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma ghafirli. Ya faɗi wannan addu'o'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya buɗe falkawarsa bacci da wannan addu'o'in, ko me ya roƙi Allah zai bashi. Duk abin da zai roƙi Allah a wannan gabar Allah zai bashi. Kuma da zai yi sallah, to kaji da maganar sallah ta shigo, da zai yi sallah nafila raka'a biyu, to a daidai wannan gurbi Allah ya karɓa. Sai ce to kuma tunda duk abin da muke ta yi na muna son a karɓa ne, ga tabbaci in kayi nafila Allah ya karɓa, to ko kayi shafa'i da wuturi a masallaci zaka iya kabbar nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ko abin da Allah ya sauka maka kayi, tabbas karɓaɓɓiya ce. To wannan shine abin da na ambata. In mutum ya tashi ya samu ya nafilar, tunda ai abin da muke ta fata karɓa, to Allah ya ce ya karɓa. To sai na ce kuma lokacin suhur shi ma muna sakaci, ɗan gabanin sahur, ɗan gabanin sahur, wato a samu kamar ɗan minti 1 ko 2 ko 3 kamin suhur. Lokaci ne mai daraja, ga abin buɗe bakinka a je gefe, ga kuma rana ta kusa faɗuwa, to kamin ta ida faɗuwan ka buɗe baki, ka ɗaga hannuwa ka roƙi Allah buƙatunka na duniya da lahira. Tabbas Allah na karɓa addu'a wannan lokaci. In kai buɗe bakin kuma ka ba da ɗan minti 1, 2, 3, shi ma ka yi addu'a kamin a tashi sallah, shi ma lokaci ne mai daraja mai kima da Allah yake karɓa addu'o'i. Na ce wannan lokutan guda biyu muna wasa da su, kuma ba abaiban wasa ba ne ba. To kaji inda sallah ta shigo, amma dai ba a ambaci sallah ba wata kamar wani abu. A in dai mutum ya sallah din Allah ya karɓa. Wannan kuma ba sai wajen suhur ba, ko da farkon dare mutum ya yi bacci, tunda ai ce ya manta azza min al-laili ko manta arra min al-laili, ko farkon dare mutum ya falka, ko 12 dare ko tsakiyar dare ko 3 ko 2, in dai ya falka dai kada ya manta ya wannan addu'ar, tabbas yana cikin babban tawfiki. Kuma kada mutum ya sake ya zama yana manta irin wannan abubuwa idan ya falka din. Wannan addu'a tana da girman sha'ani ƙwarar gaske. Allah ya sa mu dace. To mu je malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Na'am. Wato jiya mun karanta aya ta 10 a cikin wannan sura mai daraja, sura da ke tarbiyyantar da zukatan mutane, sura da ke koya mutane tattaruwa ɗungurungun ɗinsu su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk ya ɗauki wannan kira, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wanda duk ya tashi gadan-gadan yana son ya yi aikin kare kansa daga wuta ya kuma kare wato iyalansa daga wuta, to ya tashi gadan-gadan ne zai nagarce, ya tashi gadan-gadan ne zai nagartar da iyalansa duka. Inda ya tsaye akan wannan aiki to zai nagarce, kuma iyalan shi za su nagarta ga baki ɗaya, za su nisanci duk wata alfasha da wani abin ƙi, sannan kuma za su kusanci yawan tuba da yawan istighfari. Wannan zai taimaka matuƙa al'umma ta gyattu, duniya ta gyaru, kowa ya bar zalunci, kowa ya tsaya ma gaskiya.
Wanda duk ya tsaya ma gaskiya ya nisantar da kanshi daga shiga wuta, ya nisantar da kanshi daga zalunci. Sannan kuma wato Allah maɗaukin sarki zai taɓa zuciyar shi, ya zamo an samu mutum mai daɗin zama duk inda ya samu kanshi. Cikin kowace irin al'umma ya zauna, zai zamo gyattaccen mutumin da bai cutar da abokan zaman nan da harshen shi ko da hannun shi ko da idon shi ko da ƙafar shi, saboda yana tsoron wuta Allah. Kuma ana gyaruwa ne don nisanta gudun Allah ya ƙona mutum daga wuta. To idan ya zamo kowa ya gyaru, to ba ka jiran alfarmar wani uba ko ɗan uwa ko malami ko annabi ya zo ya yi taƙaddama da mahaliccin mukamin ya cece ka. Shi yasa wani sahabi wanda an ce duka ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah ne ya zo, duka rayuwar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wuce shekara 3 ba. Ana ce mashi Rabi'atu bin Amr ko? Rabi'a ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka shekara 3, amma da ya zo wajen annabi sai ya ta kutsawa, ya yi ta matsawa, ya yi ta matsawa, har ya samu shiga wajen manzon Allah, har annabi ya san sunan shi, har ya kasance yana nan kusan kowane lokaci. Akwai mai ɗaukar ma annabi sallallahu alaihi wasallama sanda, akwai mai riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama goran ruwa, akwai mai riƙe ma annabi sallallahu alaihi wasallama takalmi. Amma Rabi'a sai da ya kutsa duk ya karɓe wannan ayyukan daga masu yin su. Da an zo ana magana ya wuf ya ce akai magana hace ta falla jama'a, in ka samu ni in na samu abin. To haka dai aka yi ta fama da shi, ya kutsa sosai. To ran nan annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida. Annabi na da ɗaki mai bene, ɗakin yana da bene kuma yana da ƙasa. In annabi ya tsaya ƙasa, to kenan ƙofa a buɗe take, za a iya zuwa a yi fira, za a iya zuwa a yi tambaya, za a iya zuwa a yi wasu abubuwa. Amma idan ya zo ya takala ya hau can sama, to hatta iyalai sukan ɗaga masa ƙafa cewa yana buƙatar privacy ne. To da ya biyo annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ɗarab ɗarab sai ya hau sama. Da ya hau sama, shi kuma sai ya ɗauki takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki sandarsa, ya ɗauki goran ruwansa, sai ya koma gefe, sai ya kwanta a ƙasa, ya jingina kanshi jikin bango. Yana nan can zuwa ƙarshe da maka Allah saka da alkhairi, abinda kake man kana kyauta mana ƙwaran gaske, kuma kana sadaukarwa ƙwarai Rabi'a. Amma yanzu ina so ka tambaye ni, ka roƙe ni, me kake so in yi maka? Sai ce as'aluka ya Rasulallahi muraqabataka fil janna, ina roƙonka annabi ka sa in maƙota da kai a cikin aljanna. Sai ce awalaysa ghaira zalika ya Rabi'a, ka roƙe ni wani abin da ba wannan ba mana Rabi'a, ga baitul mal cike da kuɗi, in baka kwangila mana, ko in baka wani supply, ko a baka wani abu, ka roƙi wani abu ba wannan ba. Yace zaka ya Rasulullahi, wannan dai nake so. Sai ce lallai Rabi'a, cikin ɗan ƙaramin lokaci hankalinka ya cika, iliminka ya cika. Wanda ya gane abin da wato zai roƙi annabin Allah gashi gashi shine aljanna kuma da maƙauta da shi. Sai ya ce idan ku ji maganar nan, idan fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi. Tun haka ne kana son maƙota ne a cikin aljanna, ina so kai ma ka taimake ni. Kaga kenan in annabi ma zai maka wata rana, to ka matsa kusa da Allah sai abin yayi sauƙi. Yace taimake ni da yawan sujada, ka taimake ni da yawan sujada akan kanka, ni kuma in lamunce maka wancan. Haka kenan sai an yi aiki, sai an yi aiki. To magana wani ya ce ma wai ka yi ta shiriri ta shi zai cece ka, ba ta taso ba jama'a. Saboda an buga misali ga mata guda biyu, matan annabawa ne, ka dai san kusanci ya kai kusanci, amma ba su yi nagarta ba. Sai Allah ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a, zaman su ƙarƙashin annabawa bai amfana musu komai ba. Wa qila dukhulan nar ma'a dakhilina, da alƙiyama ta aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Kaga wannan babban misali ne cewa kowa ya tashi gwargwadon hali yayi aiki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
To wannan abin jama'a abin lura ne sosai. Sai kuma ga wani misali a aya ta 11, ya ce wal misalu thani lil mu'minina al muttasilina bil kuffar bil qarabati aw ghairiha. Misali kuma na biyu, wato akan muminai ne wanda suke da wani kusanci da mutane kafirai, shin ta jini ne ko wani qaraba ta jini? Allah ya ce wa daraballahu masalan, kuma ga misali an sake bugawa lillazina amanu imra'atu fir'auna, ga masu imani matar fir'auna, amanat bi Musa, ta yi imani da annabi Musa, wasu muha Asiya, sunanta Asiya bintu Mazahib. Ita Asiyan nan matar fir'auna ce, ƙarshen hedikwatar kafirci. Wato ana cewa kafura kafura namijin kafiri, shi fir'auna shi kafiri ne da yake ya wuce kafirci har ya kai yana cewa ana rabbukumul a'la. Yace shine wato shine abin bauta mafi girma. Har ma wata faɗa ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Da can ya yarda da samu wasu allola da waɗansu ababen bauta, amma ce shine babba. Yanzu kuma ya kansala komai, ya ce bai san wani abin bauta ba in ba shi ba. Fa akazahu Allah, Allah kawai damƙe shi, nakala al-akhiratu al-ula, wato sakamakon abin da ya na ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Allah ya fushi da wannan kalmomin nasa. Ba abin da Fir'auna ke yi daidai a duniya, komai nasa kafirci ne, komai nasa kutsawa ne, izgili ne, taka doka Allah ne, zaluntar al'ummarsa ne. Ta kai fa yadda yake riyanta cewa shi Allah ne, hadda abubuwa na ibada na bauta. An ce wata rana ana zaune cikin fada, yana da wani waziri shi ma ɗan shishigi sosai. Sai aka zo da dabino a fadar, aka zuba shi a ƙwarya, sai jama'a suna ci. Sai shi wannan waziri nashi ya ce, ya Allah muna godiya, wannan dabino ya yi daɗi, ya yi daɗi sosai, wannan zaƙi da ka sa masa ikonka ne da ƙudurarka. Sai ce eh, ai lokacin ma sad nake sama dabinai zaƙi ma hankali na ya ɗauku ga wasu abubuwa ma daban, don da ina sauri aka samu abu. Amma da a ce hankali na ya dawo kan dabinan a lokacin da an ji zaƙi. Wannan shishigin kaga ya shigo cikin haƙoƙan Allah ƙwaran gaske, ya shigo cikin haƙoƙan Allah sosai. Kafirci irin na Fir'auna in bai shiga haƙƙin Allah ba sai shiga haƙƙin jama'a. Kaga dai irin yadda ya riƙa kashe mutane jarirai, yuqattilu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum, yana kashe 'ya'yansu maza. To haka din ma wanda suka tasa koya suka yi kuskure hukuncinsu kisa. Amma tare da irin wannan bijira tashi, tare da irin wannan kafircin nashi, aka samu wata mata ƙarƙashin shi mumina. Har annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an samu maza da yawa sun kammala, an samu maza da yawa sun cancanta, ba a samu cancantattu ba a cikin mata sai biyu. Ya ce Asiya da Maryama su suka fi cancanta a cikin mata da irin sadaukarwar da suka yi. Abinda ake nufi wato da irin azima tasu, azima ba dai wato ba a samu mata masu azima ba sai biyun nan a cikin ƙoƙarinsu. To amma kuma tare da haka ga wata mata ƙarƙashinsa ta shiga aljanna kuma har ta samu daraja. Mata masu tada hankalinsu ƙarƙashin mazaje waɗanda ba su da nagarta. Ga misali, ka ji mace ta ce ita ta tashi hankalinta ne su rabu da mijinta saboda baya sallah. To Fir'auna ma baya sallah, matarsa kuma ta shiga aljanna. Ita za ta rabu da mijinta ne saboda ba shi da addini, saboda kaza. To tunda dai kin damu da addini, ki tsaya ƙarƙashin shi, in Allah da kin zama sillan ma nagartar shi.
Kuma Allah bai tambaye ki sallar shi in bai ba, shi ne za a tambaya sallar ki in bai ba. In ya bijire ma nagarta, ga 'ya'ya, ga haƙƙin iyaye, mace ta iya ci gaba da zama ƙarƙashin irin wannan mijin, ta yi ta bauta Allahnta, tana addu'a Allah ya shirya mata mijin. In ta samu 'yar kafa ta gyara, ta gyara masa. In ta samu 'yar kafa ta ba da shawara, ta ba shi shawara. In ta samu 'yar kafa ta nasiha, ta yi masa nasiha. Amma mace da 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar, 'ya'ya bakwai, ta bijire wai za ta rabu da mijin saboda ba shi da addini, to ta yi da wannan 'ya'yan tunda ita mai addini ne. In ta zubar da 'ya'yan ta tafi, su kuma ya za su yi sallah, ya za su yi azumi, ya za su yi nagartar? Ta tsaya mana ta kula da wannan 'ya'yan, in Allah ta'ala shirya mata su, su kadai sun isa jarin shiga aljanna. Saboda Asiya tana ibada gidan Fir'auna. Dalilin ma tonuwa asirin Asiya a gidan Fir'auna shine tana yi ma wata 'ya daga cikin 'ya'yan Fir'auna kitso. An ce Fir'auna baya haihuwa ko? Yana haihuwa, yana da 'ya'ya, sai dai duka mata ne, baya da 'ya'ya maza. Shi yasa ta ce qurratu ainin li walak, amma yana da 'ya'ya. Tana yi ma 'ya daga cikin 'ya'yan Fir'auna kitso. Ta riga ta saba da ambatan sunan Allah, sai matsefin da take tsefe gashi sai ya faɗi ƙasa, sai ta ce bismillah. Ta ce bismillah, man hadal ilah alladhi tadhkurinahu, wani Allah ne, wani kuma wani ne ko? Ta ce ake da Allah ba ta akwai matsala. Ta ce a kawai baki na ne, ba wani kucewar baki, gaskiya akwai matsala. Wannan akwai abin da kike bauta ma, kila kuna cikin mutanen Musa nan. Kenan an yi kitso da kwalkwata, an rufe kyaure da wani abin. Sai ta gaya ma ubanta cewa matan nan fa musulma ce, kaji dalilin azabar da ya mata. Shine ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu mar'ata fir'auna. Allah ya buga misali ga masu imani matar Fir'auna. Ta riƙe imaninta, wato lokacin da abu ya yi tsanani tsakaninta da shi, asali abin da Allah ya so ta don shi, Allah ya tarfa magarinta nono, ya ba ta imani don wannan tausayin jinƙayinta da ta yi wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Lokacin da aka tsinto Annabi Musa a cikin akwati, aka kawo shi wajen Fir'auna cewa ya biyo ta ƙarƙashin ruwan da ke gudana gidanka, jariri yana kallon shi, wannan Baƙibɗe ne, cikin abin mutanen dan Banu Isra'ila ne, ji kalar shi, kalli kaza. Ta ce a wannan hada gani, Allah ya ba sarki nasara, ai doguwar tafiya yayi wannan, kila daga can wata duniya ce, can wajen Eritrea, suna da makauta, wannan ruwan na hitowa daga Eritrea, ta nan ya biyo. Wannan kalli yanayin abin hwata shi da abin mutanen Eritrea ne. Kuma mu riƙe shi mana tunda ba ɗa namiji gidan nan, ya zama ƙorata ainul li walak, natsuwar ido gare ni da kai. Ta yi ta lallashin shi har ya yadda ya bar Annabi Musa ya tashi a gidan shi. Kuma shine wannan da ake magana zai kifa masa da mulki, ya ci tuwon gidan shi, ya sha furar gidan shi, ya samu aminci na sarakuna, ya sa kayan sarakuna, ya huta hutun sarakuna, ya tashi gidan sarki wanda ya kashe ɗaruruwan ko dubban ɗaruruwan 'ya'yan Banu Isra'ila don kada a samar da shi. Allah ya samar da shi kuma ya kawo shi gidan, kuma ya tashi gidan. Wannan fa shine tsananin tasirin Allah ga zukatan bayi. Duk abin da kake gani abu ne mai sauƙi a wajen Allah ya sanya wato maƙiyi ya reni maƙiyi, ya tashi Allah ya zartar da abin da yake so ya zartar a kansa. To ta ce Fir'auna qurratu ainin li wa laka, ai a bashi kawai ya zama natsuwa gare ni da kai. Fa'azabaha fir'aunu, to Fir'auna ya azabtar ta hina aslamat, sakamakon ta musulunta, bi an autada yadaiha, wato ta yadda ya ma hannuwanta turaku, ya wato ya daure ta, ya daura hannuwanta a turaku, warjilaiha ya daure kafafuwanta a turaku, wa alqa ala sadriha rahan azimatan wastaqbala biha shams. Wato lokacin da ya sa aka daure ta, shi yasa aka ce wa fir'auna dhil autad, Wato Fir'auna ma abocin turaku, sai ya sanya aka ɗaure ta, aka yi turaku guda huɗu, aka ɗaure hannuwanta, aka ɗaure ƙafafuwanta, aka kuma batta tana kallon rana lokacin rana ta gautse. To kuma bayan an azabtar da ita wuni tun farkon fitowar rana har zuwa yammacinta, sannan ya ce a hau sama a ɗauki ƙaton dutse a jeho mata daga can sama ta tantatse. Aka hau babban rufi can sama aka sako mata dutsen. Fakanat idza tafarraqa anha man wukila biha zallalatha almala'ika. Kaga kenan ba kwana ɗaya ba ne ba, an barta tana shan wannan abin zafin rana kwanaki, ba abinci ba abin sha. Ya zama idan wanda aka jibinta ya ci gaba da tsaronta a cikin azabar ya kau da kai ko ba shi nan, sai mala'iku su yi mata inuwa. Idh qalat, sanda ta ce fi hali ta'azib, tana cikin halin azabtarwa, rabb bin li indaka baitan fil jannati, ya Allah ina roƙonka ka gina mana wani gida a can wajenka cikin aljanna, ina roƙonka haka. Fa kushifa laha, sai ko aka kuranye mata hijabi. Fara'athu, sai Allah ya gina mata gidan kuma ya gwada mata gidan, ya ce to gashi na gina maki. Fa sahala alaiha ta'zib, wannan yasa ba ta jin zahin azabtarwan, wato azabtarwan ya zama ya yi mata sauƙi saboda ta hangi gidanta na cikin aljanna. Kuma an san cewa Fir'auna ko da wasa ce zai kashe, zai kashe. Da yawa Allah ya mutane irin wannan, kaga su suna cikin azaba amma suna ni'imtuwa. Kun tuna wancan ayan wa sama'i zatil buruji wal yawmil maw'ud wa shahidun wa shahud, ya ce qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhudun. An ce akwai wata mata daga cikin masu imani a lokacin, an gina rami ƙato, an fafaka wuta, an zuba. To lokacin da masu imani ke zuwa, shi sarkin na cewa in kai musulmi ne dawo ga wuri can ka shiga, ga rumfa can an hada, ga siro mai sanyi, ga shinkafa, ga naman kaji, ka ci ka sha, kai namu ne. In kuma kai musulmi ne, bismillah ga wuta. Mutane suka yi ta haƙura suna karɓar imanin su ce su musulmi ne, ce to shiga wuta. Mutum da kansa yake faɗa wutar, in ba haka bai faɗa ba suka damƙe shi sai an masa azabar sannan a saka shi wuta. Sai wata mata cikin musulman ta zo da goyo, jariri latsutsu, sabon haihuwa, sai ta yunkura ta shiga wuta, sai ta ja baya. Fada suka ce to in za ki kafurta ki kafurta ki dawo nan, in za ki je wutar ki je wutar. Ta kwance abin da ke hannunta bayanta na jaririn, ta dube shi, hawaye na zuba. Sai ɗan ya ce mama, wannan wuta kike jin tsoro ko ne kike tausaya mawa? In ni kike tausaya ma ki bar tausayi na, wannan wuta aljanna ce, shiga da ni. An ce dama yana cikin mutane na huɗu da suka yi magana suna jarirai ko? Ya ce shiga da ni, ni ba na jin tsoron wutan, aljanna ke ciki, shiga da ni. Wannan ya ƙarfafa mata sai bata ga azaba ba ta fada. Waɗansu kuma daga cikinsu aka ce kamin su shiga sai Allah ya sanci ransu, sai dai ganga jikinsu ta fada. Ita ma an ce a wata fada kamun ta fada wutar an sanci ranta, sai dai ta ganga jikinta ne kawai ta shiga. To ita ma haka aka yi mata, ta roƙi Allah aljanna, Allah ya gwada mata gidanta na cikin aljanna, sai wannan azaba ta zama mata ba komi ba. Ta ce wa najjini min fir'auna, Allah ka karɓi rayuwata ka kuɓutar da ni daga fir'auna wa amalihi, da wannan mummunan aiki nasa, wato ta'azibihi, azabtar wannan na shigare ta. Wa najjini min alqawmi zalimina, Allah kuɓutar da ni daga mutanen azzalumai, wato yaran fir'auna masu daukantuwa a cikin wannan ta'azibi. Tana nihin ahlu dinihi, wato mutanen addininsa. Faqabadallahu ruhaha, sai Allah ya karɓi rayuwarta. Faktarat alqatla alal mulk, mace wadda ke gidan mulki, tana matar sarki, tana cikin ni'ima, ta zaɓi addini, ta zaɓi addini akan wannan daular. Ku lura jama'a, wani fa a banza kawai dan ai dariya ma zai zauna hai kafirta cikin labari, ya faɗi kalmomi wanda suke izgili ne ga Allah ko ga addini. Wani ba komai saboda mulkinsa zai iya faɗin kowace irin magana.
Game da tsare mulkinsa. Kuma mulkin ɗan wani ƙwarƙware mulki ne, bai ta karya karya ba. Amma ita wannan tana da mulki ƙarƙashin Fir'auna, madawwamin mulki, ta yadda da azaba, ta yadda da kisa, ta shiga aljanna akan wannan. Shine abin da Annabi ya faɗa akan azimarta. Azima jama'a, ana son mutum ya zamo sahibul azima, yana da iko, ya zama yana da riƙa-riƙo na addini. Abdullahi bin Khunais radiyallahu anhu, wato yana daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah, tsira da aminci Allah sabata a gare shi. Ya tafi ƙasar Shami, sai Hiraklu sarkin Sham a wancan lokaci sai ya ji labarin zuwansa. Aka ce masa wani babban sahabin Annabi ya shigo ƙasar Shami wajen kasuwanci. Lokacin shugabancin Sayyidina Umar ne. Sai ya ce to a kamo man shi, ai mu ma annabin su ya yi ta yi mana abubuwa, ya musuluntar da mutanenmu da yawa, ni ma zan yi babban kamu, a kamo man shi. Aka kamo shi, aka taho da shi. Da aka zo da shi sai ya ce an ce kai kana cikin manyan sahabban Annabi? Ya ce haka ne. Ya ce to ina fata insha Allahu abinda nake so da kai zai samu, ni ma ina son in yi babban kamu kamar yadda ya kakkama mutane na suka koma cikin addininsa. Kai kam in ka koma Kirista zan raba ƙasar nan biyu in baka rabi kai mulkinta, zan kuma baka dukiya da ba za ka iya kashewa ba har rayuwarka ta ƙare, zan aura maka ‘yata kuma. Ya yi dariya ya ce in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya wal aqibatu inda rabbika lil muttaqin. Ce wannan fa duk kana ambata mana wani abu ne na adon rayuwa ta duniya, mu kuma ƙarshe mai kyau muke so. Ya ce kar ka yi mani tauri mana, ka amsa mana wannan abu, ina so ka zo ka biyo, zan maka abubuwa ma wanda ba za ka san iyakacinsu ba sai an fara. Ya ce babu wani abu da zai raba da imani, babu shi, ko mene ne kake tunani. Sai ce in ha baka karɓa ba zan maka mummunan kisa. Ya ce ba mu tsoron shi. Sai ya ce to tsaya ka gani. Sai aika aka ɗauko mashi wani kwatarni, babban kwatarni. An san kwatarni irin abin da ake soya mai da shi, kasko. Aka ɗauko kasko a nan fada, aka tashi wuta, aka zuba salka salka ta mai a cikin kaskon, aka tada wuta, aka soya man. Ya ce a je cikin gidan yara a ɗebo masa musulmi guda 10. An ce ya ɗaura musulmi sun kai 200 a cikin gidan yaran shi. Haka nan ba cas ba as. Ce a je a ɗauko mai guda 10. Aka je aka fiddo musulmi guda 10. Ya ce a jarrade su, cire masu kaya. Sai a ɗauki mutum sai a tsoma shi a cikin man nan yana tafasa, ya miƙa a ciki ya mutu. A hiddo shi a soye, ya ce ku aje shi nan, ɗauki wani saka, sai da ya soya mutum 10. Ya ce wannan fa ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro, haka zan maka. Ya ce ba na tsoron haka. Abinda kawai faɗa ran shi ya ce ya Allah, yadda ya sa aka yi ma wa'yancan mutane tsirara, Allah ka hana shi sa a yi man tsirara. Haka kawai sai ce kawai ku ɗauke shi da kayansa ku saka shi cikin man. Sai masu cika aiki suka yi wuf suka rungume shi. Sai aka hangi idon shi na zuba da hawaye. Sai ya ce ya karaya, ya karaya, ku sauke shi, ku sauke shi, ya karaya, ya karaya. Ya ce ya na kana kuka, ko za mu daidaita ne? Ya ce ba kukan mu daidaita ba ne nake yi. Ya ce na rantse da Allah kukan da nake yi, na gurace a ce raina ya yi yawan gashin kanka, ka tsoma ni cikin man nan in mutu, ina fitowa a mai da wani rai ka sake tsomawa in mutu, ina fitowa sake ka sa ni cikin man sau yawan gashin kanka, wallahi ba zan ba addini ba. Ya ce kai wannan hatauri ne. Sai ya kuskusu da wazirin shi ya ce kaga irin wannan mutanen haka suke, tauri ke gare su, jairan kai tauri ke gare su. Yanzu adana wani abu mafi sauƙi za ka iya sa shi mutumin nan ba zai ba, taurin kai ke gare shi. Amma ni ina baka shawarar kai da ka kashe shi, wallahi Umar ɗin nan yanzu fa tashe yake, tashe yake, wallahi in ka kashe shi ka tada wani hankali a kan ran shi, wallahi Umar zai hargiza ƙasar nan.
Yanzu yaƙi yake ta yi kaci birkitai. Kawai a same da za mu rabu da lafiya da shi, a ƙyale shi. Kawai yanzu ran kai da kamar da abin cewa kawai ya sumbaci kanka shi kenan ka ƙyale shi. Ya ce ka a yadda na ga idon shi da wuya ya sumbaci kai na fa wannan. Ya ce ran kai ka ce to haɗa mai da sauran musulmin da ke akwai ɗaure mutum 200, ka ce in ya sumbaci kanka za ka saki 'yan uwan shi musulmi da ke akwai ɗaure a gidan yarin ka mutum 200 da shi ɗin ka sallame su. Ya dawo ta kan shi ya ce to yanzu abin da za a yi, ka zo ka sumbaci kaina, zan saki 'yan uwanka musulmi da ke akwai nan cikin gidan yari na mutum 200, sannan kai ma in ƙyale ka. Ya ce wallahi ba zan iya ba, ba zan sumbaci kan kafiri ba, najasa tir, Allah ya kiyaye. Ya ce a ran 'yan uwanka mutum 200 ɗin a halakar da su akan sumbata hannuna a kaina? Ya ce eh. Ya ce to sumbata hannuna, ka sumbaci hannuna. Ya ce ba zan iya ba. Ya ce akan 'yan uwanka mutum 200? Ya sake tunani, ya yi dogon nazari, ya ce zan yi. Sai wazirin ya ce ba shi dama. Ya ce amma nan karewa da ya ha ina gudun. Ya ce ba shi dama, ba zai yi ba, ba zai yi ba, taurin kai ke gare su. Sai ya ce to, ya sauko daga karaga sai ya miƙa masa hannu haka, ya ce ƙabbil. Sai kama hannun shi a ƙasƙance ya sumbata. Sannan ya sa aka saki mutane 200, ya sallami Abdullah. Shine da ya dawo sai na Umar labari ya zo masa yadda aka yi. Ya ce dukkan wanda ke nan cikin manyan sahabbai da ni haƙƙi ne gare mu sumbaci kanka yadda ka sumbaci kan kafiri Allah ya kuɓutar da yan uwanka, da irin jara'ar da muka ji kayi, da irin ƙarfin halin da muka ji kayi. To yanzu kaga wannan a ce ga wuta ana soya mutane, wani fa ba a wuta ba ma, wala a ₦1000 ma sai ya sabo, a ₦1000 ma. Shi yasa ake son azima. Yace fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Yace balagun fa hal yuhlaku illa al-qaumul kafiruna. Kai haƙuri annabi, ka zuba haƙuri kamar yadda ulul azami min ar-rusuli suka yi haƙuri. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim su ne ulul azami. Cikon shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan azama ana son musulmi ya zamo ya zaɓi Allah fiye da komai. Ba wai magana ta wani ƙanƙanin abu ba, ko babban abu ba zai sa ya saɓi mahaliccinsa ba. Amin. To malam ya ce ita Maryaman nan wato ta zaɓi gidan lahira da sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan a Asiya, akan mulkin da take riƙe da shi, ta zaɓi kisa. Wato faktarat alqatla ala mulk wa azabar duniya ala na'imiha alladhi kanat fihi, ta kuma zaɓi azabar duniya wato akan ni'imar duniyar wanda take ciki, ga ta cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Wa Maryama, da kuma Maryama, wato adafun alamra'ati Fir'auna, wato ka ambaci Maryama kuma ibnata Imrana, 'yar Imrana, allati ahsanat farjaha, wace ta kiyaye farjinta, wato ya zamo wato ba fasika ba, mazinaciya ba. Fa ihsanul farj, kiyaye kafa, min wazifatin nisa, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da aka ɗora mata almu'minat, wato mata muminai, liwiqayatin nafs, saboda kare kai anin nari daga wuta. Falidhalika zukira hahuna, zukira huna, aka ambaci a nan wato maganan kangewa da katange mutuncinta ita Maryama. Mata wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da rashin yin aure baƙi ba ne ba, so ne. Allah bai manta kowa, ya san kowa, ya san abin da ya cancanci kowa. Hakika yanzu ƙarshe-ƙarshen duniya mata sun yi yawa, Ya zama auren yana zama wahala ƙwarai. Mace ta ɗauki shekara 30, 35, 40, 45, 50 ba samu aure ba. Ta yi haƙuri, Allah ya jarabci na Maryama da rashin yin aure, kuma Allah ya yabe ta, ya ce wa Maryama bunata Imran lati ahsanat farjaha. Sakamakon ba ta yi aure ba kuma ba ta yi zina ba, ta kiyaye farjinta, ta kiyaye kafarta, duk da irin tambada da lalata irin ta Banu Isra'ila a wannan lokaci da zamanta a cikin masallaci, ba ta shiga shashanci ba, ba shiga shashanci ba. Da haka matar da aka jarabta da rashin yin aure, in ya zama iyakar jarabawa ta kenan, tana mutuwa Allah ya bata aljanna, haka yayi. Allah na jarabta mutane da abin da yake so ya jarabce su. Ya kamata mata da suka samu jinkirin rashin yin aure su yi haƙuri, kada su yi wajen bokaye, kada su yi wajen bokaye, kada su tafi wajen malaman duba, malaman tsibbo, imanin su ya lalace sakamakon ba su samu yin aure ba. Su yi haƙuri, Allah ya san abin da suke ciki. Kuma duk abin da wani mutum yake ciki na jarabawa a duniya, wallahi akwai waɗansu zaɓaɓɓun bayan Allah suna cikin wannan jarabawar. Kin ga dai yan jinkirin aure ne gashi nan, ko? In kuma kana jin damuwa ne akan mahaifinka ba shiryayye ba ne ba, Annabi Ibrahim Allah ya bashi haƙuri. Jiya mun karanta ya abati ya abati har guda nawa kan Annabi Ibrahim ko? Rabbi wala tukhzini yawma yub'asuna. In kana jin cewa ka haifi ɗa, ɗan ya lalace bai zama shiryayye ba, Allah ya ba Annabi Yaquba haƙuri. ‘Ya'ya 12 ya haifa, goman duka sun tambaɗe, goman duka sun lalace, har da attempt na kashe ɗan uwansu. Ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 12 ko 9, bai taka bai zubar ba, amma sun attempting na kashe shi. Har suna ma uban izgili, tabta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikina. Ce wannan tsofan haka zare. Yayi magana ce inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Ina jin kanshin jikin Annabi Yusuf ba dan kada ku wawaitar da ni ba. Suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Allah kana nan cikin tsohon batan nan naka, ka rikice tsoho. Shekara kusan 30 zuwa 40 babansu na kukan rashin Annabi Yusufa, su iya tsayawa su ba shi bayanin abin da yake faruwa, ba wanda ya taɓa tausaya masa a cikin 'ya'yan duka guda 10 duka. In kana jin matarka ba shari'a ba ce, wato mun karanta Annabi Nuhu a nan da Annabi Lut ko? In kana jin an maka kazafi ba gaira ba dalili, daga kazafin nan an kaka gidan yari, Allah ya ba Annabi Yusuf haƙuri. Shekara shi 8 a gidan yari ba bisa laifin shi ba, akan kazafin zina, kuma sai da ya zama shekara 8 din. In kana jin cewa yan uwanka suka dame ka, to Allah ya ba Annabi Yusuf haƙuri, yan uwansa su 10 suka haɗe masa kai ko? In kana jin cewa talauci shine matsalar ka, Allah ya ba Annabi Isa haƙuri. Annabi Isa shine mafi talaucin annabawa, bai taɓa mallakar gidan zama ba, bai taɓa mallakar sutura kala biyu ba, bai taɓa mallaka abin hawa ba duk rayuwarsa, hatta alfadarin da yake hawa ya je wajen wa'azi na mahaifiyarsa ne. Allah ya ƙuntata hannun Annabi Isa, bai samun kuɗi. In ciwo kake jin Allah ya jarabe ka da shi, Allah ya ba Annabi Ayuba haƙuri ko? Wa Ayuba idh nada rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimina. Mene ne ya dame ka wanda ba a jarabe wani annabi da shi ba? Mene ne? Kenan ita jarabawa so ne, so ne. Idan ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma tadarruahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarraba shi dan ya ji me zai ce. Ashaddu bala'an ila Allah al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal hatta yubtala ar-rajulu bi qadri imanihi. Wanda Allah ya matsa ma a cikin jarabawa annabawa, sannan misalin su a wajen imani, sannan misalin su a wajen imani, har dai a jarraba mutum gwargwadon imaninsa. Kenan mata wanda aka jarabe su da jinkirin aure ba abun kiɗimewa ba ne, ba abin ruɗewa ba ne ba, abu ne na jarabawa ta Allah ya gani mai mutum zai ce idza ahabba Allah, in Allah ya son bawa ne. To gashi nan ya ce wato ta yi imani, ta kare kanta, falidhalika zukira huna, aka ambata a nan. Wala budda min al-iman, wato ba makawa mutum ya imani, idh alaihi buniya kullu shay'in, don akan shi ne aka gina komai. Dini in dai ya shafi addini to kowane irin abu akan imani aka gina shi. Wa huwa la yahsilu illa bit ta'limi, shi kau imani bai samuwa sai idan mutum ya hada shi da ilimi.
Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine faɗa Allah madaukakin sarki, wato cewa shi sha'anin imani in ana son girkuwarsa, ana son zamansa, to bai zama da jahilci. Imani kayan aikinsa, mahaɗansa shine mutum ya miƙe ya tsaya tsayin mai daka cikin neman ilimi, yadda zai san Allah da sifofin Allah, yadda zai san annabi da sifofin annabi, ya san haƙƙin bayi abokan zama da sifofin wannan haƙƙin, sifan haƙƙin iyaye ne, haƙƙin ‘ya'ya ne, haƙƙin mata ne na aure, haƙƙin maƙwabta ne, da duk sauran haƙoƙa. Dole dai ilimi ne zai sanar da mutum wannan, kuma ya samu ya kare kanshi daga wuta sakamakon ƙin barin cutar da wanda Allah ya ce a cutar, wanda Allah ya ce kar a cutar a cikin bayi, da kuma shi kanshi Allah subhanahu wa ta'ala, kada ba ya cutar da shi da kowane irin nau'i na aiki ko na tunani da zai zama ya shiga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. To ina ga sai mu tashi fa nafakana fihi. Allah ya mana tawfiki. Cikin aya guda ne fa, saura ɗan guntu, ɗan guntun aya ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al fatiha.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.